Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na Talata, 11 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara tana 1446, ya yi daidai da 11 ga watan uku, shekarar miladiya 2025. Mun taru a wannan masallaci mai albarka domin bibiyan tafsirin Alkur'ani mai girma, gwargwadon abin da Allah tabaraka ta'ala ya haskaka mana na ilimi. Idan ba manta ba, muna cikin Suratun Nisa. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 88, amma kafin nan, al'ada muna karanta tambayoyi. Idan mun karanta tambayoyi, sai mu fara karatu. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin ya rabbal alamin. Malam, menene bambancin kiran sallah da iƙama? Kiran sallah a musulunce, ana kiran sallah ne domin a gaya wa mutane cewa lokacin sallah ya shiga. Ita kuma iƙama ana yin ta ne domin tsayar da sallah. Idan za a tsayar da sallah, sai a yi iƙama, kamar ana alamta cewa an shiga cikin sallah. Saboda haka da kiran sallah da iƙama suna haɗuwa a suna, don wani lokaci a addini ana kiransu duka da matsayin kiran sallah, al'adhan. A hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Baina kulli adhanaini sala." Wai tsakanin kowane kiran sallah da ta da iƙama akwai sallah ta nafila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sallan farali au sallah a kiran sallah a matsayin kiran sallah, ya kuma kira iƙama a matsayin kiran sallah. To bambanci, ban fahimci wani irin bambanci mai tambaya yake neman sani ba. Idan bambanci ne a suna, na faɗi. Sannan idan bambanci ne a manufa, shi ma na faɗi. Wannan ana kira domin alamtawa mutane cewa lokacin sallah ya shiga. Iƙama kuma ana yin ta domin a alamta cewa an shiga cikin ibadan gadan-gadan. Shi ya sa ma a shari'ance ba a san daga kiran sallah a tada sallah, ba a san daga kiran sallah a tada sallah, saboda lokacin da aka kira sallah an gaya wa mutane lokacin sallah ya shiga. To a lokacin kuma za su tashi domin su shirya sallah, a yi alwala da sauransu. To amma daga kiran sallah aka tada sallah, sai malamai suka ce to kwatankwacin yin haka, kwatankwacin ka ce wa mutum ya zo ya ci abinci, kafin ya zo ka cinye. Kaga wannan kamar sare ne, bai halatta ba. To idan dai na fahimci tambayan su, na ba da amsa. Na'am, za a iya kowane da mene? A kowanne bigiran shi daban. Sai daga baya na gane ashe malam ne a baya yake tambaya ko yake son in yi bayani. Kowanne bigiran shi daban. Shi yasa ai na ce maksudin wancan daban, maksudin wancan daban. Sannan kuma ko a nau'in ma akwai bambanci. Sa'annan kuma ko da kar mu shiga tafsiri sosai, kuma kada in zo in kawo abin da ma mutane ba san shi sosai ba, ya zama wani iri. Malam, shi wannan bawan Allah ko salama bai yi ba. To kaman bara'atu ne min Allah wa rasulihi, ya ce wa mahma tasilha ko au badata bara'atin litanzila bisayfi lasta mubasmila. To shi ma babu sallama. Dalili kuwa Allahu alam. Ya ce malam, ya matsayin dan Shi'a a Musulunci, zai shiga aljanna? To wannan tambaya Tana buƙatar mu yi bayani akan menene Shi'a. Amma cewa dan aljanna ne, dan wuta ne, ba mu Allah shi shigi. Shi'a wata tafiya ce da suke jingina kansu zuwa ga musulunci, amma wanda ya kirkiro Shi'a ba musulmi ba ne. Sunan shi Abdullahi bin Saba. Abdullahi bin Saba sun yaƙi musulunci da takobi, sun ga ba za su iya cima, wato ba za su iya cin nasara akan musulunci ba. To sai suka ce bari su kwatanta irin abin da Sha'ul ya yi a Kiristanci. Sha'ul a Larabci ana ce mishi Bulus, da Turanci kuma ana ce mishi St. Paul. St. Paul shi ya kawo Kiristanci. Kiristanci ba addinin Annabi Isa ba ne. Allah bai taba aiko wani annabi ba da wani addini sai musulunci. Annabi Isa musulmi ne, mabiyan shi musulmai ne. Wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa rasuli.
أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Wa idh awhaytu ila al-hawariyina, Allah ce ku tuna yayin da na yi wa hawariyawa, sahabban Annabi Isa, wahayi na ilhama. Allah ya ce musu an aminu bi, ku yi imani da ni, wa bi rasuli, kuma ku yi imani da manzona. Qalu, sai suka ce amanna, mun yi imani, washhad bi annana muslimun, ka shaida mu kiristoci ne. Haka ne? Washhad bi annana muslimun, mun yi imani da Allah kuma ka shaida mu kiristoci ne. Haka ne?
كيف يعني؟
A tambaya ne ke, ni ma tambaya ne ai.
لا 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 لا.
To ya ayan take?
واشهد بأننا مسلمون.
Washhad bi annana muslimun, ka shaida mu musulmi ne. Na faɗi haka ne ayin din dawo da hankulan mu gaba ɗaya. Kun ga ba kiristoci ba ne, Allah bai kira su kiristoci ba, musulmi ne. To sai suka ga ta yaya wannan addinin kullum yana ci gaba. Sun yi makirci, sun yi makirci, sun haɗa Annabi Isa da sarakunan Rumawa, sun rasa yadda za su yi. Addinin sai ƙara ci gaba yake. Sai suka ce kai, addinin nan yaƙi da shi gaba da gaba ba zai yi ba, sai dai ka shiga cikin shi ka yaƙe shi a cikin ya zama duk wanda suka bi wannan fikiran, wannan tunanin, zai zama ga su musulmi ne, amma kuma a tantan abin a hakika ne ba musulmi ba ne. Sai ya fito da aƙidun Kiristanci. Shi ya fara magana akan Trinity, a tathlith. Kuma ka samu ko pasto ko wanda ya san Kiristanci da kyau, ka ce zo ka yi min bayani akan Trinity, wallahi ba su san me Trinity ba. Shi yasa Allah ya kira su abdalun, gidadawa ne, suna addinin da su kansu ma ba su fahimci hakikanin shi ba. St. Paul ya kawo Trinity, shi ya kawo asalbu wal fida, cross and salvation, shi ya kawo at-ta'mid, baptisma, da irin duk wa'ina aƙidun da Kiristoci suka bi shi a matsayin addini. Ya wato ƙirƙira musu wani addini sabo, ba addinin Annabi Isa ba. To haka nan Ibnu Sauda, Abdullahi bin Saba, ba Yahudan Yaman ne. Shi ma St. Paul ai ba Yahudi ne. Ibnu Sauda ba Yahudan Yaman ne. Sai ya zo ya ce ya musulunta. So ya zo Madina, sai kawo insu aƙidu wanda aƙidu ne na Yahudawa, sa'annan kuma ya yi musu wani fenti kamar musulunci. Farko ya kawo musu aƙidatul bada, wai Allah tabaraka wa ta'ala, suna jingina ma Allah wannan aƙidan, ta'ala Allah amma ya kuluna uluwan kabira, kuma aƙida ce ta Yahudawa cewa Allah bai sanin abu sai ya faru, ko kuma abin ma sai abin ya faru sannan yake fito ma Allah fili ya gane shi da kyau. Ya fito da wannan aƙida a Madina.
Ya fito da kuma aƙidar wasiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya rasu ya yi wasiya cewa Sayyidina Aliyu shine magajinsa. Sa'annan ya fito kuma da aƙidar wannan alwasiya da albada, sai kuma al'imama. To dai fito da wannan aƙidun, mutanen Madina suka neme shi za su kashe shi, sai ya tafi Sham. Da mutanen Sham suka neme shi za su kashe shi domin wannan aƙidun, sai ya ga kai, sai ya canza salo, sai ya tafi Misra daga Sham, sai ya canza salo. Akwai wani aƙidun tare da shi, amma baya bayyana su kai tsaye. Ya canza salo, ya fito da zagin Sayyidina Usman a wurin karatu a mumbari, cewa azzalimi ne, duk ya naɗa 'yan uwan shi Banu Umayya a gwamnoni, ya ba su mukamai a cikin hukuma, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya sanya wato wawaye da tarkace a cikin gari suka fara jin haushin Sayyidina Usman. Ya haɗa zuga, aka zo Madina aka kashe Sayyidina Usman. Shi yasa a karatun da na yi a baya nake cewa malamanmu suna cewa zagin shugabanni a mumbari yasa aka kashe Sayyidina Usman. Saboda haka zagin shugabanni a mumbari ba aƙidar musulunci ba ce, ba aƙidar musulmi ba ne, ba aƙidar Ahlus sunna ba ne. Kuma kun ji wanda ya fara ƙirƙiro zagin shugabanni a mumbari shine Abdullahi bin Saba. Ya zo da zuga aka kashe Sayyidina Usman a Madina. Tun daga nan fitina ta shigo cikin musulmi. Su waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, sai wasunsu sai suka shiga cikin rundunar Sayyidina Aliyu. Sayyidina Muawiya an yi mubayi'a ma Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, sai Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu a shi a matsayin shi na dan uwan Sayyidina Usman ya ce bai kamata a yi ma Sayyidina Ali mubayi'a ba sai an nemo wanda suka kashe Sayyidina Usman an hukunta su tukunna, sannan a zo a yi mubayi'a. Suka shiga cikin sojojin Sayyidina Muawiya, suka shiga cikin sojojin Sayyidina Usman, kuma suka ringa ziga su har aka zo aka yaƙi, aka yi yaƙin Siffin, aka yaƙin Jamal tukunna, aka zo aka yaƙin Siffin. Duka dai fitina ta shiga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kashe junansu. Kuma mu a matsayinmu na Ahlus sunna ba ruwanmu da abin da ya faru da sahabbai. Abin da ya faru da sahabbai dukansu, yanda al-Imam al-Qahtani ya ce faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhumani. Shi wanda ya kisan daga cikin su yake, wanda ma aka kashe dai daga cikin su yake, kuma dukansu idan aka tashi alkiyama Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu. Ba ruwanka, kuma kai baka isa ka zama alƙali a tsakaninsu ba, saboda Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu. Idan muka ɗauko ayoyi kamar haka, mu fara da ƙarshen Suratul Anfal. Allah tabaraka ta'ala ya ce alladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim walladhina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum. Ko wannan ayar za mu fara da ita. Allah ya ce alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Alladhina amanu, kaga wanda suka yi imani da Allah tun a farkon al'amari, wa hajaru, suka yi hijira, aka kore su daga garuruwansu, suka yi hijira suka koma Madina. Walladina awaw wa nasaru, da kuma wanda suka karɓi bakuncinsu kuma suka taimaki addinin. Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Idan kana son ka ga zunzurutun mummunai, tantagare mummunai, mummunai na gaskiya ba na ƙarya ba, to ka kalle su. Waladina amanu, wanda kuma suka yi imani, min badu, a bayansu, mu kenan ko? Sai Allah ya ce mene? Waladina awa wa nasaru, a waladina amanu min badu wa hajaru.
والذين آمنوا
Ka gane? Su Allah ya ba su tambari, ya ce su ne mummunan gaskiya. Amma wanda suka yi imani a bayansu, suka yi jihadi, suka taimaka, Allah ce fa'ula'ika minhum ko minkum. Allah ce to wa'innan suna tare da ku dai, suna cikinku. Allah sa kun fahimta. Su ko mu ɗin ba a ba mu shaidan ce zunzurutun imani tun da ganin imani ba, muna dai tare da mummunan asali, kamar su ne asali, kamar mu kuma carbon abin nan ne, copy ne. Ina fata an gane. Sai kuma ka shiga cikin suratul Tauba, Allah ce wasabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Wannan ayan ta zo a taƙaice. Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cewa musulmi a duniya kala uku ne kawai. Duk wanda bai shiga ukun nan ba, ba musulmi ba ne. Ba ni na kafirta shi ba. Bari ka ji musulmin duniya. Allah ya ce mene?
والسابقون الأولون.
Kashin farko su ne as-sabiqun al-awwalun, su ne wanda suka yi rige-rige suka shiga musulunci, suka yi imani tun a farkon al'amari.
من المهاجرين والأنصار.
Kashin farko al-muhajirun, su ne wanda aka koro su a gidajensu, su ne al-muhajirun. Kashi na biyu al-ansar, wanda suka karɓi bakuncinsu, suka taimake su, suka ba su wurin zama. Kashi na uku kuma
والذين اتبعوهم بإحسان.
wa'inda suka bi bayansu da la'anta da zagi. Ba haka ba ne? Mu koma baya. Na ce musulmi kala nawa ne? Kashi nawa ne? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina.
Na'am.
Muhajirai, daga nan aka samu almajiri da Hausa. Almuhajir ya bar gidan shi, an kore shi saboda wannan addinin, ya zama talaka, ya zama matalauci, ya zama goro, ba mata, ba shi da wurin kwana, mafi yawansu a masallaci suke kwana saboda wannan addinin. Su ne kashin farko almuhajirun. Kashi na biyu an rama su ne wane?
Al-ansar.
Su ne al'ansar. An samu su al'ansar ne saboda wai mataimaka, su ne suka karɓi bakuncinsu, suka karɓi wannan suka karɓi, suka ba su masauki, kai sai ma su saki matansu su su aura, su raba dukiyansu su ba su. Su ne al'ansar, mataimaka. Sai Allah ce mini?
والذين اتبعوهم بإحسان.
Sai na uku wanda suka bi bayansu da mima, da zagi, da tsinuwa, da tabbatarwa cewa su 'yan wuta ne. Da mai suka bi bayansu? Da kyautatawa, da kyautatawa. Allah ce mene? Radiyallahu anhum. Allah ya aminta da su. Allah ka aminta da mu.
Amin.
Waradu anhu, su ma sun aminta da kyauta da sakamakon da Allah tabaraka ta'ala ya ba su. Sai ce wa adda lahum jannatin, sannan ya tayar musu wa'insu aljannatai tajri tahta al-anhar, wanda ƙoramu ne suke gudana a ƙarƙashin benayen wa'innan aljannatai. Ina fata an gane. Allah ce zalikal fawzul azim, khalidina fiha abadan, za su dawoma a ciki, ba wanda ya sai fitar da su. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Allah tabaraka ta'ala ka sanya muna cikin wanda suka bi bayan su da kyautatawa. Idan baka gane wannan ayar ba, sai ka koma suratul Hashir. Allah ya warware zare da abawa game da wannan ayar a cikin suratul Hashir. Allah yana bayanin su wane ne za a ba fai'i idan an samu fai'i ko an samu ganima, su wane ne suka cancanci a basu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya maimaita wa'innan kashi uku, amma da wani nau'i na bayanin halin kowanne da aikin kowanne a cikinsu. Allah ce lil fuqara al muhajirin.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Wannan shine kashin farko, yan aljanna na farko kenan. Na biyu.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ga kashi na biyu nan.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Kaji kashi uku. Mufassara Allah ce lil fuqara al muhajirin, cikin wanda za a ba fai'i akwai wa'annan matalautan. Wallahi ba matalauta ne saboda ci ma zaune ba ne su, sun zama matalauta ne saboda wannan addinin. Alladhina ukhriju min diyarihim, akwai bambanci tsakanin ukhriju da kharaju. Ba fita suka yi da gidajensu ba, wallahi koransu akai. Ukhriju min diyarihim, an kore su daga gidajensu, wa amwalihim, an ƙwace musu dukiyoyinsu. Kun san abin da ya faru da wasu daga cikinsu, kun san abin da ya faru da irin su Suhaib ar-Rumi, an musu azaba. Irin su Bilal, Bilal akan cire mishi riga, a ware mishi kafafuwa da hannaye, a ɗaure shi. Kun san yadda Makka take ɗaukan zafi har yanzu, sai an samu dutse da ya sha rana ya ɗauki zafi, a rinka zuwa ana Nana mishi a baya wai sai ya kafirta. Ana azabtar da su. Shi kuma cewa yake ahadun ahad, ya ce ni ba zan bautata wa kowa ba sai Allah shi kaɗai. Yana cewa law wajadtu aghyadha minha la qultu lahum, da na samu wata kalma da za ta sanya su bakin ciki da damuwa, wallahi ta zan gaya musu. Sai na Abubakar ya zo zai wuce, ya gana mishi azaba, ya ce meye? Aka ce gashi gashi. Yana bawa ne. Ya ce nawa ne kuɗin shi? Me shi Ubay ibn Khalaf ya mishi jinga na tsiya. Yanzu misali kawai zan yi, kamar ka ce kuɗin da za a siye shi 100,000 ne, sai ce miliyan 1. Sai na Abubakar bai taya ba. Shi kenan ya ce e, idan na baka ya zama da? Ya ce e. Ya lara kuɗin ya bashi. Aka bashi Bilal a matsayin bawa. Ya ce na baka, ka je ka bautata wa Allah shi kadai. Ka zama ɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya yana yaban Sayyidina Abubakar, yana yaban aikin da ya yi. Allah ce fa anzartukum naran talazza.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa anzartukum naran talazza, ina jan kunnunku game da wuta.
Wanda take ci balbal. La yaslaha illa al-ashqa. Ba wanda zai ƙonu da wannan wutan sai wanda ya fi kowa rashin arziki. Shi Allah tabaraka ta'ala zai sa a wuta. Alladhi kadzaba wa tawalla. Me yasa ya zama wanda ya fi kowa rashin arziki? Allah tabaraka ta'ala ya sauƙaƙa mana hanyoyin shiga aljanna masu sauƙi. Daga ciki, idan kai aikin alkhairi guda ɗaya, Allah zai baka ladan wannan aikin riɓi 10. Yanzu misali, mun yi sallar la'asar, saboda kyautar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma baya son ya ƙona mu, baya son ya mana azaba a kiyama, zai ba mu ko ya ba mu ladar sallar la'asar so 10. Daga so 10 ba zai barka haka ba, zai ƙara ninka maka ladan so 700. Idan ka yi nufin aikin alkhairi baka samu ka yi ba, idan ka yi nufin aikin alkhairi baka samu ka aikata wannan aikin alkhairin ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada saboda niyyarka. Sa'an nan idan kai nufin ka aikata mummunan aiki sai ka ji tsoron Allah sai baka aikata wannan aikin ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa mala'iku su rubuta maka lada. Allah zai ce ma mala'ikun shi, uktubuha lahu hasana li'annahu ma tarakaha illa min jarra'i. Ku rubuta mishi lada saboda bai bar mugun aikin nan ba sai saboda tsorona, saboda haka ku rubuta mishi lada. Idan mutum kuma ya aikata mummunan aiki bai tuba ba, to zunubin wannan aikin za a rubuta mishi kawai, ba za a ninka mishi ba. Idan ya tuba, tuba ta gaskiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai mai da zunubin ya zama lada. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a cikin Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana sifofin masu imani. Daga cikin sifofinsu, walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa shirka, ba sa hada Allah da wani. Wala yaqtulun an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kisan rai. Kaga kisan kai mummunan zunubi ne a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duka musulmi ko kuma al'ummata suna cikin lafiya idan dai ba su taɓa jini na haramun ba. Kisan kai ba addini ba ne, mummunan aiki ne, kuma Allah tabaraka ta'ala baya bari mai kisan kai. Za mu zo mu karanta ayoyi a gaba duka duka, idan lokaci ya ba mu dama a yau za mu karanta su ko gobe insha Allah. Duk wanda ya aikata wa'annan gima-giman laifuffukan, yalka athaman, zai haɗu da wato sakamakon wannan zunubin da ya shine athaman, zai haɗu da sakamakon wannan zunubin nashi. Yalka athaman, sai Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Yudhafu lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhanan, za a ninka mishi azaba ran tashi alkiyama, kuma zai dawwama a cikin azaban yana walakantacce.
In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, illa man tab, sai dai wanda ya tuba. Allah ka sa mu cikin wanda suka tuba kuma ka karɓi tuban mu. Illa man taba wa amana wa amila salihan, ko wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata aiki nagari. Sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kaga irin wa'innan su ne Allah yake canza munanan ayyukansu ya maida su lada. Allah ka canza munanan ayyukanmu ka maida su lada. Kana Allahu ghafurur rahiman. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne ko mai yawan tausayi ne. A haka duk wannan garabasan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar na baya son ya samu a cikin wuta, wani sai ya shiga wutan, wani idan aka zo aka gwada ayyukan shi nagari da munanan ayyukan shi, a haka sai munanan ayyukan sun ranjayi ayyukan ladan, kuma sai Allah ya sa shi a wuta. Shi yasa Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa, ba wanda zai shiga wuta sai wanda ya fi kowa rashin arziki. Ba wanda Allah zai kona a wuta sai wanda ya fi kowa rashin arziki. In ba rashin arziki ba, ta yaya Allah zai baka wannan garabasan? Allah zai baka wannan daman aikinka na ƙwarai daga guda ɗaya, ba wai lada ɗaya ba, ladan da za a baka ne za a ninka maka shi 10 fa, daga 10 a ninka maka 700, daga nan a ninka maka gwargwadon imaninka, gwargwadon ikhlasinka. Allah kaɗai ya san nawa ne zai ninka maka. Idan ka aikata mummunan aiki kuma a rubuta maka, idan baka tuba ba sai an jira a ce kila zai tuba, idan ya tuba a yafe mishi. Sun da shedan ya rantse sai ya rinka yin samu aikin da za mu shiga wuta. Ya ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da aka la'ance shi aka kore shi a aljanna, ya ce na rantse da girmanka da buwayarka zan tabbatar da su in dai akwai rai a jikinsu, ni kuma sai na dilmiyar da su. Allah ya ce wa izzati wa jalali, ya ce ni kuma na rantse da girmana da buwayata da ɗaukakata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la astaghfiranna lahum mastaghfaru, ni kuma zan rinka la aghfiranna lahum kai mastaghfaru, zan rinka gafarta musu in dai za su ce sun tuba sai na gafarta musu, in ji Allah. A hadisin Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya yi zunubi zai ce rabbi asabtu dhanban faghfirli, ya Ubangiji na yi zunubi ka gafarta mu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce a alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub wa ya'khudhu bihi qad ghafartu li abdi. Allah ya ce ma bawansa, au ashe bawana ya san yana da Ubangiji da ke gafarta zunubi kuma yake kama mutum da laifin zunubinsa, to bawana ya je na gafarta mishi. Bawa zai ƙara zunubi, kasancewan shi ɗan adam, shi da zunubi ai ɗan juma na jummai, ko ya tuba sai ya sake yi. Idan ya sake yi zai ƙara cewa rabbi asabtu menene asabtu dhanban faghfirli, ya Ubangiji na yi zunubi ka gafarta mu. Sai Ubangiji ya ce au bawa na ya san yana da Ubangiji mai gafarta zunubi kuma mai kama bawa idan ya yi zunubi, to bawa na ya je na gafarta mishi. An yi haka sau uku, daga nan Allah zai ce bawa na ka je kai ta zunubinka, in dai ka nufi da gafara ni kuma zan gafarta maka. Allah ka gafarta mana. Amma a haka sai an samu wanda in an zo an gwada ayyuka don tashi alkiyama, sai munanan ayyukan shi sun rinjayi kyawawan. Ba dole Allah ya kira shi wanda ya fi kowa rashin arziki ba, ba dole Allah ya kira shi cewa matsiyaci ba wanda ya fi kowa tsiya. Shine ma'anar la yaslaha illa al-ashqa, ba wanda zai shiga wuta sai wanda ya fi kowa rashin arziki. Alladhi kazzaba wa tawalla, wanda ya kareta ya juya baya. Sai Allah ya ce wa sayujannabu hal atqa, amma da sannu za a raba wuta Da wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Malaman tafsiri wasu su sai su ce wannan al'atka din ba a babinta yake ba, ana nufin mai tsoron Allah ne. A'a, wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Idan ka cire annabawa da manzanni, ba wanda ya kai sayyidina Abubakar tsoron Allah, babu. Sahabbai sun faɗa haka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce musu a'a ba, bai ja musu kunni ba, bai nuna musu maganar su ba haka take ba. Saboda ka wannan al'atka tana kan babinta. In ka cire annabawa da manzanni, sai na Abubakar ya fi kowa jin tsoron Allah, shi ba zai shiga wuta ba, in ji Allah. Tun wani addini ne ba za ka shige shi ba sai ka tabbatar sai na Abubakar dan wuta ne, sai ka tabbatar sai na Umar dan wuta ne, sai ka tabbatar sai na Abubakar dan wuta, Usman dan wuta ne. Wannan wani addini ne? Kuma wai a ranka kana son ka shiga aljannan da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu alƙawari kuru-kuru 'yan aljanna ne. Ba ayoyi muke karantawa ba yanzu? Ya ce 'yan aljanna ne. Wa sayujannabuha al-atqa, da sannu za a raba ta, za a nesanta ta da wanda ya fi kowa tsoron Allah. In ka cire annabawa da manzanni, shine sayyidina Abubakar. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, shine wanda yake bayar da dukiyar shi yana neman tsarkaka a wurin Allah. Yana ba da dukiyar shi yana neman tsarkaka a wurin Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wai wani ne ya yi mishi abin gari, ba wai wani ne ya kyautata mishi yake son ya rama mishi ba shi yasa yake bayarwa. A'a, Allah ya bashi shaida illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, yana yi ne domin neman aminci da yardan ubangijin shi da yafi kowa ɗaukaka. Allah ya ce wala saufa yarda, kuma da sannu za a bashi sakamako har ya aminta cewa an biya shi. Ko kuma wala saufa yarda, da sannu Allah tabaraka ta'ala zai yarda da shi ya aminta da shi. Malamai suka ce duk duniya ba wanda aka sifanta da wannan sifan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sayyidina Abubakar. Shi sayyidina Abubakar ga tashi wala saufa yarda, sayyidina Abubakar ne. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Allah yake cewa wala saufa yutika rabbuka fatarda, kai ma za a baka har sai ka gamsu an baka, ka aminta an baka. Sanadiyan yanta Bilal da ya yi, wayannan ayoyin suka sauka, aka yi bi aikin shi, aka ce dan aljanna ne. Saboda haka wayannan mutane Allah ya yarda da imaninsu. Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, aka ƙwace dukiyoyinsu, aka kore su daga gidajensu, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman wato falala wurin Ubangiji kuma da yardansa. Sai Allah ya ce mini ulaika humus sadiqun. Kana son ka ga masu gaskiya imani, to ka kalle su, ba wanda ya kai su gaskiya a cikin imani, babu.
يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله.
Wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon addinin Allah, suna taimakon annabin Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ba shi da mataimaki sai Allah. Su suka ci shi, suka taimake shi, suka taimaki wannan addinin har ya zo mana salin alin. An taba zungurinka akan wannan addinin? Su kashe su aka yi, aka ƙwace dukiyoyinsu, aka kore su daga gidajensu. Allah ce idan kana son ka ga masu gaskiya ka kalle su, masu gaskiyan imani ba kaman su. Sai kashi na biyu, jama'a muna cikin kashin farko tsakani da Allah?
لا لا.
Tambaya nake, muna cikin kashin farko?
لا.
Ba ma ciki. Sai kashi na biyu, alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, su a gida aka zo aka same su, sun zaune gidajensu amma suna da imani. Yuhibbuna man hajara ilaihim, wanda ya hijira zuwa gare su suna son shi, ba sa cewa kalli baki sun zo sun cika mana gari, sun dame mu, suna cinye mana abinci. A'a, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda ya hijira zuwa gare su. Sai mai kuma?
ولا يجدون في صدورهم حاجة.
Idan suka ba da abu, suka ba da kyautan abu, a cikin zuciyarsu ba sa jin bukatan cewa kai wannan ya gama da mu, sihiri ya mana, ya aka yi neman muka bashi abu kaza. A'a, wa yuthiruna ala anfusihim, Suna zaɓen kan ɗan uwansu a kansu, walau kana bihim khasasa, ko da kuwa suna da buƙata. Wannan aya ta sauka ne akan ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu malaman suka ce Abu Ayyub al-Ansari ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi baƙo, an yi sallan isha'i, ya yi baƙo. Kuma kun san daga cikin haƙƙin baƙo shine ka bashi abinci, ka bashi wurin kwana har kwanaki guda 3. Wajibi ne ka bashi wurin kwana, ka bashi abinci har kwana 3 in dai baƙonka ne, wajibi ne. Idan ya wuce kwana 3 kuma, kai ka kyautata mishi ne. Amma wancan wajibi ne, shari'a ma za ta iya kwata daga cikin dukiyarka ta bashi. To da ya sauka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama dai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani girma yake da shi ba, dama duk wanda ya sauka ga masallaci nan yana da wurin kwana, amma abinci fa dole a samu mishi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika gidan shi. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah ne, ya ba shi zaɓi, ya zaɓi duniya ko lahira, ya zaɓi abin da ke wurin Allah. Da ya so Allah zai mai mishi dutsen Safa da Marwa ya zama zinariya da azurfa, amma ya ce sam sam abin da wurin yake wurin Allah yake so, baya son duniya. Saboda haka akan yi kwana ɗaya, biyu, a yi wata ba ɗora tukunya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Za a iya yin wata. Sai da tuna Aisha ta ce ba ɗora tukunya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba a ci mai gishiri ba. Dan ƴar uwanta Asma ta ce, ya ce, to me kuke ci ya umma? To me kuke ci ya ke uwata innata? Ta ce al-aswadan at-tamr wal ma, baƙaƙe biyu, ruwa da dabino. Saboda haka ya aika cikin gidan shi ba abinci. Sai ya ce masaban shi, man yudayf hada, to gani da bako, wa zai karɓi bakuncin wannan bakon nawa? Wannan sahabin ya daga hannu ya ce ni ne ya Rasulullah. Shi ma fa bai san abin da ke gidan shi ba. Ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce to ga bakona nan, ka tafi da shi. Kaga shi zai bashi wurin kwana, shi zai bashi abinci. Tun daga ƙofar gida yake ce ma bakon shi, yake ce ma matar shi, yau fa duk a Madina ba mai bako mai girma irin mu, bakon Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ki girmama bakon Annabi alaihi salatu wasalam, ki girmama bakon Annabi. Duk a faɗin Madina ba mai bako mai girma irin mu, wannan bakon Annabi ne, amma muka same shi a bagas, gashi nan, ki girmama shi. Ya zauna, ya ce ta kawo abinci. Ta ce to ai kai mai gida, ba fa abincin nan ne ba, da ni da kai duk da yunwa za mu kwana, abincin da yara kawai za su ci ne wallahi ya rage. Ya ce da ni da ke da yaran duk haƙura za mu yi. Na wimi su biyanak, ki sa yaran ki su yi bacci, ki lallashe su su yi bacci, sai ki zo da abincin, ki yi kamar za ki gyara fitila ko kina gyara fitila, sai ki kashe fitilan a duhu. Shi zan yi kamar ina cin abincin, shi ya ci abincin ya ƙoshi, da ni kowa zai haƙura. Kuma haka aka yi. Ya zo ya ja shi da fira, yana kamar yana cin abinci. Baƙo ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa, aka ba shi wurin kwana. Ana zuwa sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mai baƙona, ina mai baƙona, ina mai baƙona? Hakika yau Allah tabaraka ta'ala ya yi farin ciki, ya ji daɗin abin da kuka yi ma baƙonku, har sai da yi dariya, dariya da ta yi kama da girman shi da ɗaukakan shi. Ba mu san yadda abin yake ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi dariya. Mu ce ya yi dariya, ba mu san yadda dariyan Allah take ba, amma ya yi. Kuma haka nan dole za mu yi imani cewa ya yi, ba za mu fassara shi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ba. Ina fata an gane. Ba mu san yadda abin yake ba, amma Allah tabaraka ta'ala ya ji daɗin abin da kuka yi bakonku, har ya saukar da aya wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ai daga cikin wato qualities na sahabbanka, yu'thiruna ala anfusihim, suna zaɓen dan uwansu a karan kawunansu, za su fifita dan uwansu a kansu fa, walau kana bihim khasasa, ko da su suna da buƙata, ko suna da buƙata suna cikin yunwa, za su fifita dan uwansu su bashi, su su zauna da yunwa.
Allah ce mai yuka shuha nafsihi, kaga duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya mishi ta goma shi, ya tsare shi daga rowan da ke cikin zuciyar shi, to fa ulaika humul muflihun, to wa'innan su ne suka rabauta. Allah tabaraka ta'ala ka samu a cikin su. Muna cikin wannan kashin tsakani da Allah. Sai kashi na uku. Allah ma karanta mana ayan nan.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah ce walladina ja'u min ba'dihim, sai waɗanda suka zo a bayansu, mu kenan, idan mun ga dama mu shiga, idan mun ga dama kada mu shiga. Ga dai siffansu a can. Allah ce walladina taba'uhum bi ihsan, waɗanda suka bi bayansu da kyautatawa. Idan baka san ma'anar kyautatawa ba, to ga ta anan. Yaqulun, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta mana ƴan uwanmu da suka riga mu imani, ka gafarta musu. Wala taj'al fi qulubina ghillan, a cikin zuciyarmu kar ka sanya kyama da kyashi, lilladina amanu, ga wanda suka yi imani. Kar ka sa mu ji muna jin kyamansu, muna jin zafin su, mu ji ba ma san su. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, lallai kai mai tausayi ne ko mai wato gafara ko mai rahama. Kun ga wa'innan su ne kashin musulmi na duniya. Sahabbai sun kwashi kashi biyu, su ne almuhajirun kashin farko, al'ansar kashi na biyu, sai kuma alladina tabi'uhum bi ihsan, wanda suka bi su da kyautatawa. Allah ya sa muna ciki. Yan uwa masu albarka, shi faɗan Shi'a daga aka yi tambaya a kai, shi fa a cikin addinin shi sai ya yarda Abubakar dan wuta ne, Umar dan wuta ne, Usman dan wuta ne, kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam majoritin su munafikai ne. Wayannan sahabban wanda suka yi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Jabir ibn Abdullah ya ce da na kalli gaba gare ni ban ganin kowa sai dan adam, da na kalli bayana ban ganin kowa sai dan adam, wani akan abin hawa, wani a ƙasa, haguna da dama na ban ganin kowa sai dan adam, wani abin hawa, wani a ƙasa. Kai ka san yawan su? Wasu malaman su ce 100,000, in ce wane mutum ya za ka ce musu 100,000? Jabir ya ce ban ganin komi sai mutum, wani akan abin hawa, wani a ƙasa, bayana ma haka, haguna da dama na haka, a hajjin bankwana haka ba suka tafi Madina, suka tafi Makka daga Madina. Kuma a Makkan dama mutanen Makka musulmi ne a lokacin, kuma sun zo wayansu daga Yaman, wayansu sun zo daga garuruwansu, duka aka haɗu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi aikin haji. Daga wannan aikin hajjin, daga ran Arfa, yanda na saba faɗi, na faɗi so uku kenan, daga ranar Arfa na Hajjatul Wada zuwa mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama kwana 83 ne. Na san ba a manta ba. 83 ko da ɗaya? Nawa nake cewa ma? 83 ko da 81 ko? 81 ne ba da uku ba, haka ne, 81. Saboda haka duka sai ka ce wa'innan mafi yawansu munafikai ne wanda ba su canza addinin sa ba su wuce 10 ba. In ka fa haka shine kai ne dan Shi'a. Kuma sai ka ce wannan Qur'ani da ke hannunmu sahabbai sun lalata shi, sun bata shi. Akwai wani Qur'ani can, Mushaf Fatima, da kuma wani Qur'ani can da mahadinsu zai zo musu da shi. Ko mahadinsu na saba cewa Dujal ne, amma mahadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo, sunan shi daban, sifofin shi daban, amma mahadin yan Shi'a a sifofin Dujal yake da shi. Saboda haka sai ce dan Shi'a zai shiga aljanna, wannan ba shi a hannuna, Allah kaɗai ya sani. Kuma ku sani cewa akwai, ku fahimci addini, akwai abin da zaka ce abu kaza kafirci ne, shi an ci ba musulunci bane wallahi, amma kuma ba za ka ce ma ka ce wane arne ne, wane ba musulmi bane, a'a, wannan ba baka dama ba. Akwai sharuɗan kafirta mutum ayyananne, wannan akwai sharuɗa na kafirta shi, na fata an gane.
Da ce mishi dan wuta. Ba za ka ce mutum ko da ya mutu akan bata ka ce mishi dan wuta ba, idan dai yana da awon musulunci. Hakanan idan mutum yana da awon musulunci, mutumin kirki, ka san shi na zuwa sallah, ya waye, ka ce dan aljanna ne, a ai wani dan aljanna ne, ba a ma Allah shi shigi. Yadda ba za ka ce wani dan aljanna ba ne, ba za ka ce wani dan wuta ba ne. Cewa za ka yi muna sa mishi rai cewa insha Allah yana da sakamako mai kyau a wurin Allah, muna sa rai. Wani kuma to Allah dai jiga musulmi ya gafarta mishi, amma dai ba a san da abin da ya cika ba. Ina fata an gane. Amma ba a yanke cewa mutum dan wuta ne, ba zai shiga aljanna ba. Aljannan ba gadon iyayenmu ba ne, na Allah ne, shi na shigar da wanda ya ga dama ne a cikin. Allah ka samu a cikin aljanna ba don halin mu ba. Assalamu alaikum. Na yau fa ba a karatu ba ma, ko in ce ba a karatu routine karatu da aka saba yi ba, amma dai an yi karatu insha Allah ko? Na'am, na'am. Wane? Ashabul araf. Ashabul araf ai a ƙarshe an dai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari a cikin Qur'ani, Allah ya ce udkhul jannata ko la khawfun alaikum. A ƙarshe ai an aljanna ashabul araf, su wa'inda su kyawawan ayyukansu sun yi daidai da munanan ayyukansu. Mun gane ko? Su ba 'yan aljanna ba ne, ba 'yan wuta ba ne. A farkon al'amari za a sa su a wani tsibiri ne. Ina fata an gane. Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana labarin sa a cikin suratul araf, kuma dalilin su ne ma aka dalilin ambaton su ne aka samu sunan suratul araf. Wani tudu ne za a sa su suna kallon 'yan wuta, ga sunan sun yi wuta, suna kallon 'yan aljanna. To Allah ya ba mu labarin su. A ƙarshe dai Allah zai ce musu ma su shiga aljanna, su ma 'yan aljanna ne. Allah tabaraka ta'ala zai yafe musu ya sa su aljanna. Mu ba ma san mu zama cikin ashabul araf, muna san Allah ya sa mu cikin 'yan aljanna tun na farko farko. Ku yi haƙuri, wato wannan abin yana da muhimmanci ne ƙwarar gaske, kuma musibar ta shigo cikin mu fafa. Kuma wani lokaci wai zaka samu wai wani yana gardama, wai yaya za a yi a rinka kafirta musulmi, ba kwa san zaman lafiya. Mutum tun da ya yarda Allah, ya yarda da Allah da annabi. A'a, da yarda da Allah da annabi, wa'annan mutanen guda huɗu, idan baka yarda da musuluncin su ba, kai ma ba musulmi ba ne. Mutanen nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, abadan. Allah ce fa ina amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Allah fa da imanin su ne yake gwada imanin mu fa, da ba da gaskiyan su ne Allah ke gwada ba da gaskiyan mu. Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan mutane za su yi imani da irin imanin ku, irin abin da kuka yi imani da shi, in suka yi imani irin wannan, Allah ce faqad ihtadaw, sun shirya. Wa in tawallau, duk wanda ya juya baya bai imani da irin imanin sahabbai ba, bai imani da abin da sahabbai suka yi imani da shi ba, fa inna ma hum fi shiqaq, kullun zaka ga cikin saɓani da musu da jayayya. Allah ce fa sayakfikahumullah, Allah zai maka maganin su. Ai abin a bayyane yake ko? Akwai ƙura? Ina tambaya. Assalamu alaikum malam, Allah ya tsare ya ji gan iyaye da malamai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, amin. Malam, don Allah, ciyar da iyaye da kuma mace, wato mata, wane ne ya fi falala, ko kuma in ce menene ya zama haƙƙi ga mijin? Wallahi bai kai wata ɗaya ba na ga wasu suna ta cece kuce a social media. An samu wanda suka naɗa kansu malamai suna ta cece kuce, ana ta surutu akan abin da wani abokina kuma abokin karatu na, Professor Mansur Isa Yalwa, ya yi magana akan cewa da iyaye, na san dalilin da ya sa ya tambayi nan kenan, da iyaye da mata wanne ne fata ka gabatar akan ciyarwa? Taban matarka za ka fara gabatarwa, duk da iyayenka suna da haƙƙi a kanka, amma ana nufin yanzu misali ga abinci na mutum ɗaya ne ya rage, kuma dole a ciyar, ga iyaye ga mata, wa za ka ƙaddamar? Matarka ce za ka ƙaddamar. Wannan shi ne fikihun musulunci, kuma shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi zo da shi, kuma shi ne abin da malamai suka yi bayani. To amma an samu wasu jahilai Sakarkaru ma, astaghfirullah, da suka fito wai suna mishi raddi, suna ta surutun banza da wofi. Na gani gaskiya, amma ni saboda bakin ciki ma na kasa kallon maganganun su. Saboda haka mata ita ce a gaba, amma a lokacin da babu ne fa ake magana. Amma dole ne ka ciyar da iyayenka idan ba su da shi, kuma dole ka ciyar da matarka. Amma a lokacin da za a kaddamar da wane ne da wane ne, to matanka ta fi girman haƙƙi akan iyaye ta wannan wurin kawai ba, ta wannan wurin kawai, ba wai girman haƙƙi na gaba ɗaya ake magana ba. Allah ya sa mun gane. Ko misali iyaye, misali, ai ba kai kaɗai suka haifa ba, kila suna da wani 'ya'yan, in kai baka ba su wasu za su ba su, a kila ma suna da abin da za su ci. To wannan ku ka ɗauko ta a gidan iyayenta, ka baro ta daga iyayenta, dole ka ba ta abinci. Ba iyayenta za su ciyar ita, kai ne dole ka ciyar da ita. Amma kai kila iyayenka suna da wani dan ba kai ba. Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya, an yi ni lafiya dai. Tun yaushe muka tashi? Suna na Yusuf, ina neman taimako gaskiya saboda ba ni samun abin da abin ban samu abin yi ba. Muna nema ko da ba da wallahi ko da fulawa da ruwa. To wannan ya yi tambaya jiya ne ko shekarun yanzu ya ƙara maimaitawa, yana neman aiki ne kuma yana ba shi da abin da zai ci. In akwai wanda zai iya ba shi aiki, da zama na ga muna tare ya kira sakatare, ko in ce ya kira wayan masallaci, sakatare ya ɗauka, yana ta magana, ya ɗauka da ni yake magana, amma da sakatare yake magana. Kuma mu ɗin ma inda da shi kai tsaye za a baka. To amma idan akwai wanda yake da shi ya taimaka mishi, ga sakatare nan, sakatare yana da namban shi tunda ya kira, ya a taimaka mishi ko a bashi aikin da zai yi. Ni na ma fi son a bashi aikin da zai yi da a taimaka mishi. Din in taimako ne aka bashi ya kare, gobe ma zai kare yin magana. Amma aka bashi aikin da zai yi, kaga an samu mishi abin da zai ci kenan. Kuma Allah ya ce mana ahya fa kana ma ahyan nasu jami'a. Ko mu bar shi anan, wannan dama a makaranta zo. Jama'a ku yi haƙuri, wallahi yau ba a yi karatu ba, saboda abin da nake ba a yi karatun da muka saba na tafsiri ba, saboda muhimmancin tambayan da aka yi, kuma ba da gangan na buɗa ta ba, abin ya zo ne kawai dole ne sai an buɗe an mutane bayani, saboda a fitar da wato zare da abawa, ko a bambanci tsakanin aya da tsakuwa. Shi yasa aka yi magana. A yi haƙuri. Na Aka makala idan muka ce za mu kawo ayoyin sahabbai, na'am, idan muka ce za mu kawo ayoyin sahabbai, gafata malam, wallahi ina jin azumi zai kare gaba ɗaya akan ayoyin sahabbai za mu rinka magana da kuma falalansu. Kai duk fa inda ka ji an ce ya allazina amanu, duk inda aka yi maganan aljanna, aka yi maganan imani, aka yi maganan wani hali ko wata ɗabi'a mai kyau da fa su ake yi fa, mu sai dai mu shiga a bayan su fa, saboda su suna nan, su Qur'ani ya sauka da kuma su Qur'ani yake yi, ko ba haka bane? Da su Qur'ani yake yi, mu sai dai mu shiga a bayan su. Saboda haka Muhammadu Rasulullah su a ƙarshe ba maganin kafirci ma a ciki kwata-kwata. Su sahabbai ana bamba, ana gaya maka ne Muhammadu Rasulullah walidina ma'ahu, su wanda suke tare da annabi, ashudda'u al kufar, su wanda suke tare da annabi su ne sahabbai. Kuma lokacin da ka zagi abokan annabi, shi kake son ka zaga. In ka ce yan iska ne, shi kake son ka aibanta, ba su ba. Saboda ai ko Bahaushe ya ce abokin barawo barawo ne, ko ba ka ba? Abinda Bahaushe yake nufi, in dai mutum kuna tare to halin kuɗa. Annabi su salama ya shekara 23 kullum yana tare da munafukai yan iska, kuma ya kasa koransu shekara 23. To ai halin su ɗaya kenan. Abin da ake sa a ce kenan, ko ba haka bane? Tsakani da Allah ba haka ake sa a ce ba? To amma da aka ga annabi sallallahu alaihi ba zai tabu ba, sai aka zo ta kansu. Saboda haka ashidda'u al-kufari ruhama'u bainahum, su suna tsanani ga kafirai, amma ya junansu kuma suna jin tausayin junansu. Jama'a, bar mutane su tafi, saboda akwai masu nisa gaskiya, kuma ana azumi, su je a shirya abin da za a sha ruwa. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. اللهم إنا نسألك فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. اللهم إنا نسألك فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.